Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sadauki na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A cikin sati 2 masoyan sun dirje juna fa ba kamar maloho, don har yanzu nan na bata gama sabawa da fitinar shi ba. Don ko a gurin aiki ya ji ba zai iya ba, a guje yake an tayowa gida. Cikin hikima da dabara ya sa ta ta ajiye aiki, inda ya shiga nema mata ci gaba da karatunta. Soyayya kan masha Allah, kowa ya san yadda suke mutuwar son junansu. Watan su guda suka dira a Bauchi, inda suka je har gidan su Surayya. Tarba mai kyau ta yi musu don ma tana fama da laulayi. ASP Aliyu shi ke ta hidimar gidan don yadda yake jin Surayya kamar ya cinye ta saboda son da yake mata. A nan nan na ta wuni Sadauki ya zo ya ɗauke ta. Gidan su Nanna suka je, abin mamaki yadda aka gyara gidan, aka yi ginin zamani. Wato gidan sama ne mai shegen kyau. Tana fita shi ma ya fito, sai ga gungun matasa suna faɗin ye ga Alhaji Sadiq ya iso. Gaskiya muna yin babanka, amma da da hali da ka jagoranci matasan jihar Bauchi a majalisar tarayya, mu za mu baka ƙuri'ar mu 1000 bisa 1000. Yanzu matasa 350 da suka samu tallafin karatu ta sanadinka, su ma yanzu sun tsaya da ƙafarsu. Murmushi ya yi, nan ya shiga musu bayani inda ya faɗa musu shi ba shi da ra'ayin siyasa, yana da aikin shi, su ba wa mahaifin shi goyon baya kawai. Godiya suka yi sannan ya raka ta, ita kan mamaki take yaushe Sadauki ya saba da su ne haka. Tana shiga cikin gidansu mamaki ya kusan kashe ta, ji ta za ta zube, ya maza ya tare ta a ƙirjin shi. Ya ce yaya dai? Juya idanunta ta cike da al'ajabi, muryar ta cike da shagwaɓa ta ce ba dan da kai na zo wannan gidan ba sai na ce ba a ciki aka haife ni ba. Jan hancin ta ya ce okay, kin yi na kuɗinki, wallahi sai kin sumbace ni kafin nan tunda kika zube min a jiki. Da yanzu ni ne da kina nan kina ihu. Duk dukan wasa ta yi masa haɗi da harara ta ce yasin zan yi. Wallahi ba zan yi ba. Take musu ya kaure a tsakaninsu, idan baka san su ba sai ka zata ƙaramar cakwakiya ce ta fashe a tsakaninsu, nan kuwa gundarin ƙauna ce da soyayya don Allah ba don mutum ba. Lawiza ce ta ji musu ya ƙi ƙarewa ta leƙo. Ganin Sadauki da Nanna ne ya sa ta saki baki, su kuwa ba su san da zuwanta ba. Ko da Sadauki ya ganta murmushi ya ce yauwa zo nan Lawiza, za ki raba mana wannan rigimar. Faɗa mata abin da ya faru ya yi dariya suka bata sosai, ga kuma uwa uba sun matuƙar birge ta. Gyara tsayuwa ta ce gaskiya adda Nanna ki bar shi kawai ya rama sumbatarsa. Gwamnati ta hana aikin banza, kawai Big Bros karama. Ai kafin su farga ta zame ta cikin gida, daga ciki ta ce to ai sai ku rama, ni dai na yi nan. Matan gidan ta gani a zaune tsakar gida. Durƙusawa ta yi ta gaishe su, duk suka amsa cike da kunya banda amaryar mai kuɗin gero wacce ta amsa cike da farin ciki ta ce maman baba tashi maza ki shiga ɗaki, ina sirikina yake. Ba ta rufe baki ba sai gashi ya shigo, nan ya gaishe su baki ɗaya sannan ya wa Hajiya Fatu ya jiki. Dan a wheelchair take zaune tun mutuwar Mimi ta yanki jiki ta faɗi, da taimakon Sadauki ta yi jinya har Abuja, amma Nanna ba ta sani ba. Godiya sosai suka wa Sadauki, salama ya musu ya fita. Amarya ta ce maza je ki yana jiran ki. Fita dai cikin nutsuwa ta zo har bakin ƙofar ta kalle shi ta ce my man, yaushe za ka zo ɗauka na ko zan kwana ne? Takowa ya har gabanta ya ce ina son ki, ni ma ki ce min haka. Dariya ta sannan ta ce to ɗan lukuti na, ina matuƙar ƙaunar ka. Rungume ta yi da ƙyar ta yi dabara suka rabu. Bayan tafiyar shi ta koma ciki ne suke ba ta labarin ai shi ne ya gyara musu gidan. Abubuwan alkhairi sosai ya yi wa danginta. Ko da ya zo ɗaukar ta suka isa masaukinsu. Kallon shi take sai da suka kwanta ta yi masa godiya sosai, inda ta miƙa masa kanta ba tare da ya buƙaci hakan ba. Shagali Sadauki ai kuwa yi bidirinsa son ran shi. Bata nuna gajiyawarta a gare shi ba har sai da ya gaji dan kanshi. Yadda kike shayar da ni farin ciki, me zan miki na biya ki a duniya? Bayan ganimar da nake kwasa na baiwar da Allah ya miki, babu godiya a tsakaninmu. Kwanansu 3 suka koma Abuja.
Bayan shekara 2, dan har Barde ya ci zaɓen shi, babu wanda ya kai Surayya farin ciki, dan a lokacin aka ƙara wa Aliyun ta matsayin kwamishinan 'yan sanda. Allah ya azurta su da yara biyu, dan tana goyon na biyu kenan babu sauƙi Aliyu, dan tana goyon Iman mai sunan Baba Ladan. Abubakar ta sami wannan ɗan, dole Hajiya Rabi ta amshi yaron, dan Allah ya haɗa babu batun ƙi. To ɓangaren nan na kuwa alhamdulillah, dan kulawar da take samu ba a magana, sai dai har wannan lokacin babu batun ciki domin Allah bai kawo ba. Allah ka ba mu masu albarka. Dawowarta kenan daga makaranta ta kwanta saboda gajiya. Abu Jajan ya shigo, kallon cikin idanun shi ta yi ta ga zallar fitina ce ta koro shi, babu kunya ya zauna kusa da ita. Langwaɓar da kanshi ya cikin kalar tausayi ya ce, "Wahidi ɗan Umma, na yi bara, Hajiya a taimaka." Dariya take duk da gajiyar da ta ɗebo bai hana shi ɗaukar ta yi ɗakin shi da ita ba. Zuwa ya dafa goshinta cike da tausayawa ya ce, "Ki haƙuri kin ji? Me yasa baki faɗa min ba? Ai da na yi haƙuri da lalurata." Riƙe hannun shi ta yi sosai ta ce, "Kar ka damu Maiman, insha Allah zuwa anjima zan wartsake." Sosai jikin shi ya yi sanyi, zama har lokacin tana riƙe da hannun shi, tun daga ranar ciwo ya sako ta a gaba. Ita da take malamar jinya ba ta san Ita da take malamar jinya bata san matsalar ta ba sai da Nazifa ta zo gaishe ta sannan ta kalle ta suna hira ta ce, "Matar, anya ba ciki gare ki ba kuwa? Kin ga yadda kika ƙara cika, gashi kin yi haske." Zubawa Nazifa idanu ta kafin ta ce, "Ciki? To ikon Allah, Ubangiji mai kyauta da ƙari." Kuka ne ya ƙwace mata sosai kafin ta miƙe ta shiga banɗaki, alwala ta yi ta zo ta yi sallah. Har dare suna tare da Nazifa, roƙon da ta yi kar ta faɗa wa kowa. Ai kuwa da ƙyar ta shiru da bakinta, shi kuwa ciki tunda ta san da shi kuma ta ce kar a faɗa wa kowa, ya shiga nuna ta a duniya. Amai, kwaɗayi, zub da yawu. Batun wannan abincin wannan take so, don dole Sadauki ya asibiti da ita, gwajin farko aka gano cikin wata 4. Murna kamar ya yi hauka, kallon shi take tana dariya don sai ya bata dariya. Kiran Barde ya faɗa mishi da sauran dangi da abokan arziki. Kwanci tashi asarar mai rai. Cikin nan na yi wani irin girma, gashi ya shiga watan haihuwarsa. Ai kuwa mama da kanta ta je ta ɗauko ta har gida. Ajiye aiki Sadauki ya yi biyo matar shi zaman. Satin su 2 ta tashi da naƙudar dare. Ranar Alhamis ta haihu safiyar Juma'a da ƙarfe 10 inda ta samu ƙaton yaronta, kowa ya yi tsammanin biyu ne sai ga ɗaya, shi ma Allah ya yi masa albarka. Tun daga asibitin ake ta tururuwar zuwa barka har aka sallame su. Har ranar suna yaro ya ci sunan Baba Ladan, ana kiran shi Abul Kairi, shagalin da aka yi ba a magana. Bayan suna, gurin aikin Sadauki suka neme shi inda aka tura shi wani aikin shekara guda, kamar zararre aka yi koma sai da aka yi masa da gaske ya tafi. Amma kullum suna maƙale a waya, kafin su yi 40 sun yi kyau. Ga yaron yana wani irin girma don yana samun ruwan nono ba laifi. Sosai Umma ta kula da su har suka yi 40. Yawo ta yi irin na 40 sannan ta koma Abuja tare da mai kular mata da yaronta. Sannu baya hana zuwa sai dai a daɗe ba a je ba. Cikin lissafin ta Sadauki ya cika shekara guda har da kwanaki. Ya faɗa kowa dawowar shi amma ban da ita. Tana zaune tana nazarin wani book, kawai ta ji ƙamshin turaren shi, ɗago kai ta yi a bazata ta gan shi. Sharewa ta ci gaba da aikinta sai da ya yi sallama. Ta miƙe da gudu suka rungume juna cike da farin ciki. Duk da a gajiye yake bai hana shi ɗaukar ta ba, murnar da take ne ya tashi Abdul a bacci. Yana murza idanun shi har gurin shi Sadauki ya je ya ɗaga shi. Yana cilla shi da yake yana ganin baban a video call. Ya san fuskar, gwaranci ya shiga masa kallon nan na Sadauki ya ce, "Ma 'yar aljanna, me kike ba shi ya girma haka?" "My man, me zan ba shi kuwa ya wuce abincin shi?" Dan ya ƙi abinci, kawai sai nono yake sha. "Good boy kenan, mu je ciki dan na gaji over to." Ɗaukar yaron da suka shige ɗakin Sadauki, haɗa mishi ruwa ta yi sannan ta yi kicin inda ta kira mai taya ta rainon Abdul ta miƙa mata. Kafin wani lokaci har sun gama aiki. Wanka ta je ta tana fitowa ta sake kintsa gidan sannan ta koma ɗakin shi. Kallon ta ya cikin riga da zani na atamfa ya ce, "Ni kam ki je ki ɗauko min, ba zan iya fita ba." Zuwa ta yi ta kwaso abincin, a nan ya ci. Tana zaune Abdul yana shan nono sai irin zunkuɗawar nan yake kamar yadda yara suke idan suka fara shan nono.
Dariya Sadauki ya tsaya ya yi, can yaron ya ɗaga kafa sama yana shan nono, ajiye cokali yana kallon yaron. Dariya kawai Sadauki yake yi har da riƙe ciki ya ce, "Ya aljanna, haka Abdul yake miki dama?" Dariya ta sannan ta ce, "Iman, dan ma baka ji ya ce mami yoyoyo ba." Labarin yaron take bashi har ya gama cin abincin, lokacin sallah na yi ya fita. Bai dawo ba sai bayan isha'i ya dawo gida. A falo ya same ta. Kallon ta yayi ya ga ta sake kayan jikinta, murmushi ya ce, "Ni zan shiga, na gaji, sai kin shigo." Yana shiga ta kashe kallon ta ce wa yarinyar, "Ki je ɗakin ki, akwai kayan kallon, kin ga daɗin Abdul ya dawo yana buƙatar hutu." "To anti," ta ce mata. Ko da ta shiga ta same shi zaune, kallon ta yayi sannan ya ce, "Ko zan samu ruwan zafi?" Fita ta yi cikin 10 minutes sai ga ta da ruwan tea ɗin. Ya ajiye kwaf ɗin, fita ta koma kicin, dama ta jefa Lipton ɗinta a ruwa. Fasa ƙwai ta yi ta matse ruwan jiƙaƙƙen Lipton ɗin, ta buɗe bakinta ta toshe hancinta ta shanye shi tas. Sannan ta ɗauki lemon tsami ta lasa sosai. Talgen semo ta yi rabin kwaf ta zuba tin ɗin Peak a ciki ta ƙara zuma a kai sannan ta wanke bakinta. Ɗakinta ta koma ta je ta sake wanka, a nan ta ɗauki lokaci har kusan 10 na dare don sai da abin ya fara yawo a jikinta ta koma ɗakinsa. Yana kwance da laptop yana aiki. Ƙamshin sirrintaccen turaren da umman shi ta bata shi ya daki hancin shi, lokaci guda ya saukar masa da wata kasala da begenta. Juyawa ya ganta, wajen yaron ta je ta ɗauke shi zuwa banɗaki. Ta sake masa famfas ta masa wanka yana kuka. Ta fito da shi bayan bacci. Kayan baccinsa ta saka masa, tuni bacci ya gaba da shi. Addu'a ta yi wa yaron sannan ta koma jikin mijinta. Nan hirar yau sagamo ya tashi daga hira labari ya sake salo. Sai wajen ƙarfe 1 suka haƙura juna inda suka yi kukan munafurci wai sun yi missing ɗin juna. Watan shi 4 da dawowa ta fara wani sabon laulayi mai wahalarwa, ba ta samu kanta ba har sai da ta haifi 'yan biyunta duka mata sannan ta huta. Lokacin ba ƙaramin shagali aka yi ba inda yaran Hassana ta ci Amatullah, Husaina Amatul Rahman. Su ma suna da shekaru 4 ta haifi mai sunan Maman Sadauki, ana kiranta da Kairat. A lokacin Sadauki ya so ta huta don ba ƙaramin wahala take fuskanta ba idan tana da ciki, har roba ake saka mata. Kairat na da shekara 3.5 ta sake samun wani cikin inda ya yi ta gardama kafin ya zauna. Haihuwa abu ya gagara, dole sai aiki kafin a mata ta ce don Allah idan aka yi mata aikin su rufe mahaifar, Allah ya raya mata rayayyen. Kamar yadda ta ce haka suka mata. Cikin nasara aka ciro mata ɗanta ƙato mai kama da uban shi lukuti da shi. Kwananta 5 aka sallame ta inda aka ɗaga suna sati na sama. Shekaru 12 dawowarsu kenan daga gidan kakansu, sai musu ake, duk sun cika gidan da musu. Fitowa ta ta kalle su. Sabul ta gani a can gefe ya saka abu a kunnen shi alamun bai san ma me suke ta yi ba. Ya isa haka. Shiru suka yi, ta ce, "Lafiya kuka maida min gida kasuwa?" Dariya Didat ya yi sannan ya ce, "Wai dan Barde ya ce baya son sa Adda sai Adda Kairat. Shi ne suke mata dariya wai Barde ya tsufa. Dadi ya fi shi ƙarami kuma ita ma ta koma tsohuwa." Allah ko yarana, to ni kuma ina son ƙara aure, da fatan za ku taya ni ba wa momin ku haƙuri. Juyawa suka yi za su yi magana, ganin yadda ta haɗe fuska ya sa suka juya gare shi suna girgiza mishi kai. Dariya ya sannan ya haura sama cike da jin haushi ta bi bayan shi. Su ma suka bi bayanta. Tana hawa ta ga ya shige ɗakin shi, bin bayan shi tai, su ma suna biye da ita. Tana shiga ta ga ɗakin babu haske. Kunna wutar ta yi sai jin tartsatsi, a razana ta kalli ɗakin, yaran kuwa suka ɗauki waƙar happy birthday. Abin ya matuƙar bata mamaki, dafe goshinta ta yi don sai ta tuna ashe ranar ta cika 33. Dukan wasa ta kai masa ta ce, Ya aka kuka yi saving my date?" Yaranki suka ce kar a faɗa miki don za ki iya cewa babu abin da za ki yi. Ya ƙarashe magana yana dariya. To wannan ba zatar ba. Shi ma su suka bani shawara a yi komai a sirri kar ki sani. Yanko kek ɗin ta tana kallon su sannan ta ce, "Bayan haka sai me?" Yayansu ya bani shawara na ce zan ƙara. Ya bani shawara ya ce na ƙara aure za ki jawo shi. Ni kuma na barki a falon, duk abin da aka yi shirin yaranki ne. Sai me kuma? Babu momi, ki yanka kawai ki bani nawa dan na san shan ice ɗin. Kallon ƙaramin yaron ta take wanda sai lashe baki yake saboda son shi da kek. Shafa kanshi ta ce, "Didat, dole na na baka."
Yankawa ta yi ta bashi, sauran kuwa su da babansu harara ta jefa musu inda ta yanka inda za ta baka. Sai ta yi maka mark da icing ɗin a fuska. Bayan sun gama a ja shi aka ja shi ga ɗaukar hoto. Gabaki ɗaya familin suka ɗauki hoto, na ce musu happy family, Sadauki da iyalan shi. Alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah da ya ba mu ikon kammala wannan labari mai suna Sadauki. Abin da yake daidai a ciki Allah Ubangiji ya ba mu ikon amfani da shi, saɓanin shi kuma mu watsi da shi. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin a koda yaushe domin ci gaba da ba ku nishaɗi gami da kuma faɗakar da ku da wa'azantarwa. Mun gode.